سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Karatunmu ya yada zango da inda malam yake nuna mana wajabcin yin ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a. Ya ce ya zo a cikin ƙur'ani a wurare daban-daban na wajabcin sallamawa da biyayya ga manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Ya ce wani lokaci sai Allah ya umarni da yin ma annabi da'a tare da yi masa da'a ɗin. Abin faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce ya kunna kai imani, ku bi Allah, ku bi manzan Allah, sai mu ƙara bin manzan Allah tare da bin sa. A wani wurin ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. A wani wurin ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa hazaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah, sannan ku ji tsoro fa kuka yi toganciya, kuka yi bin manzan Allah, kuka yi tawaye, to ku sani fa shi faɗan saƙo ne nashi isarwa. Sannan a wani wurin Allah ya ce wa mai yi Allah wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Allah ya ce duk wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah, to shi yana tare da wanda Allah ya musu ni'ima daga cikin annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai. Sannan kuma wani lokaci sai ya zo da nuna hani akan saba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana saba ma Allah din da kuma saba ma annabi. Wa may ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Allah ya ce duk wanda ya saba masa, ya saba ma manzansa, ya keta dokokin Allah, to tare da shi akwai wutar jahannama, in ya shiga zai dawwama, kuma yana da azaba ta wulakanci. A wani wurin ya ce wa mai yasi Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidan fiha abada. Duk wanda ya saba ma Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da shi akwai wutar jahannama, in ya shiga zai dawwama a ciki. Sannan kuma a wani wurin ya sake gaya mana yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa sawar rasula law tasawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah haditha. Allah ce ranar kiyama kafirai za su yi guri da wayanda suka saba ma manzo cewa ina ma da za a yi lebur ɗin ƙasa da su, sannan a lokacin ba za su ɓoye ma Allah wata zance ba. To nan muka tsaya, za mu ɗora a yau Alhamis, ƙirgan watan Musulunci 20 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Mala ya ce wa taratan yadhkur da'atir rasul sallallahu alaihi wasallam mufradatan. Yace wani lokaci kuma sai Allah ya ambaci yin mu annabi da'a shi kadai, bai kawo kansa ba. Mithlu, ya ce misalin man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Allah ya ce duk wanda ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to hakika ya bi Allah. Ila mun gano wannan da kyau. Wannan yana nuna mana sallamawa da kuma isuma da Allah ya ba Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce ya gamsu duk wanda ya bi annabi ya bi Allah.
Ila mun gane wannan da kyau. Domin cikin haƙoƙi, haƙoƙi sun kasu gida uku wurin biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga haƙƙi na farko, sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ta, sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa biyayya gare shi da biyayya ga annabi, sai zama sun yi tarayya. Kila mun gane. Sannan haƙƙi na biyu, sai ya zamo annabi ne shi kaɗai bai yi tarayya da Allah. Haƙƙi na uku, sai ya zamo Allah ne shi kaɗai bai yi tarayya da manzo Allah. Shine Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai Allah ya ce lituminu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sai Allah ya ce inna arsalnaka shahidan, lalle mu mun aiko ka ka zamo mai shaida, wa mubashiran, sannan ka zamo mai bishara, wa nadhira, sannan ka zamo mai gargaɗi. Lituminu billahi wa rasuli, domin kai imani, domin ku yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wurin imani sai ya zamo da yadda ma'ana sai Allah subhanahu wataala sai ya tsara a babin imani su yi tarayya da manzansa. Me yasa? Saboda duk wanda ya bi annabi ya bi Allah ne. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Allah ne ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan wato lituminu billahi wa rasuli, sai ce wato azziruhu wa tuwqiruhu, sannan kuma taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku girmama shi. Nan kuma sai ya zamo haƙƙin annabi ne shi kadai. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, sannan kuma ku tsarkake shi safiya da maraice, sai ya zamo haƙƙin Allah ne shi kadai. Jama'a, an gane wannan da kyau ku? Saboda haka duk wanda ya bi manzan Allah ya bi Allah ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana nuna wannan ma'asumi ne, baya kuskure. Kila mun fahimci wannan da kyau. Suratul Nisa'i ya ce a wani wurin Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuda'a bi idhnillah. Ba mu aiko wani manzo cikin manzanni ba, Allah ya ce, sai dai dan ayi mishi da'a da izinin Allah. Kila mun gano wannan da kyau. Ita kenan, duk wani abin da za ka yi ma manzo cikin manzanni, in dai da'a bata shigo ba, aikin banza ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Kai masa waƙa ba shi Allah yake so. Ilimin gane. Ku zuba jesi ba shi Allah yake so ba. Kai banjo a titi ba shi Allah yake so ba. Kai rawa, kai watso a titi ba shi Allah yake so ba. A'a, ina me Allah yake so shine ai masa da'a. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ai masa da'a kawai. Duk wani annabi Allah ya turo shi domin a bi shi ne, kuma da wannan biyayyan tsira take. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Yace dukkan al'umma na za su shiga aljanna sai wanda yake. Ila wa man ya aba ya rasulullah? Sai sahabbai suka ce waye za a ce ga aljanna ya kiya manzo Allah? Sai manzo Allah ya ce a akwai. Sai ce man ata'ani da halal janna, duk wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wa man asani faqad aba, duk wanda ya saba mini to ya ki shiga aljanna. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ashe ma'aunin abiyayya ne. Amma kuma ka kalli yadda yau wasu suka rude. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sai aka dora su, sai suka doru a wani abu aka san wannan. Sai ka ga mutum gaba ɗaya abin da ke da alaka da sunna annabi wallahi bai ma san shi ba. Ka tare shi ka ce maka tarifin me ake ce ma sunna, wallahi ba zai iya kawo maka ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? A'a, shi abin da aka ɗora shi sunna shine ya dinga zuba ma annabi baitoci. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Dinga zuba ma annabi baitoci, yana ganin ta wannan waƙen da shine yake ganin ya haye. Wani kuma a'a, yana ganin a'a, abin da take sunna kawai alaƙar shi da annabi shine watan Rabi'u Awwal. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ita kenan. Shi yana ganin in dai Rabi'u Awwal ya zo yayi maulidi an gama yayi sunna, zai shiga aljanna. Na rantse da Allah ka rodi kanka. Sai na Abubakar bai yi ba kuma zai shiga aljanna. Ila mun gane wannan da kyau. Sai da na Umar bai yi ba kuma zai shiga aljanna. Sai na Usman bai yi ba kuma zai shiga aljanna. Sai na Ali bai yi ba kuma zai shiga aljanna. Jama'a, an gane wannan da kyau ko?
Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci mu gane, kai ma da kake ansa sunan sunna, ahli sunna, to ka tsaya ka ga yaya sunna taka take. Sunnan ita ce yin ma annabi da'a sau da ƙafa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shine kai ma annabi da'a cikin abin da ya faɗa, kai ma annabi da'a cikin abin da ya aikata, matukan ba hususiyarsa ba ne ba. Kai ma annabi da'a cikin abin da aka yi a zamanin shi mai ya tabbatar. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Amma duk abin da ba ta wannan ka biyo ba, kai ma sunnan ƙarya kake yi. Allah ya tsare mu. Jama'a, an gane wannan? Suratul Nisa'i aya ta 64. Wa qala subhanahu wata'ala, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a wata aya, wa adi'u rasula la'allakum turhamun. Allah ya ce ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, la'allakum turhamuna, tabbas Allah zai muku rahama. In ba annabi ba, ina zaka samu wannan? Allah ya ce tabbas in dai kuka bi manzan Allah, to rahama ta zo. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kuma ya ishe mai ishara mu kalla kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, Allah ya ce masahabai, wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ihwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah ya ce masahabai, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman Allah ne shin fida ta haka. Meye ni'iman? Shine zuwan manzan Allah. Kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a wannan layin suke ba. Idh kuntum a'da'an, Allah ya ce da ku makiya juna ne. Kafin zuwan manzan Allah, kafin zuwan Qur'ani, kafin zuwan sunna, ba kwa jituwa. Fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada zukatanku. Dalilin zuwan manzan Allah da Qur'ani, dalilin zuwan manzan Allah da sunna, sai kuka haɗe wuri guda. Fa asbahatum bi ni'matihi ihwana, sai kuka wayi gari da ni'iman Allah kuna yan uwa. Sai Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da kuna gaban wuta ne. Kafin zuwa annabi kuna gaban wuta ne, domin lokacin shirka ake kai, lokacin saban Allah ne, ba kallon wanda ba a yi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai duk suka watsar da wannan abubuwa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya tausaya musu. Kuma wallahi har yanzu daga nan har tashin kiyama haka yake. Kila mun gane, ai Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce bai kasance zai ma al'umman nan azaba ba, wa anta fihim, matukan kai kana cikin su. Kila mun gane wannan da kyau. Bi ma'ana a yau matuƙar suna kankame kankam da sunnan manzon Allah, Allah ya ce ba zai musu azaba. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah bai kasance zai musu azaba ba, wa hum yastaghfiruna, alhali suna roƙon gafara. Wannan abubuwa guda biyu kun gansu, wallahi wannan al'umman matuƙar ta riƙe ba ta shan wahala. Abu na farko shine bin sunnan manzon Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Alherin Allah ya kai mu Malam Abubakar Gumi, sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine me? Shine zaman lafiya ga al'umma. Ko ba haka ba ne ba? In dai za a yi ma manzan Allah da'a, to jira sai Allah ya tausaya mana. Duk wannan yanayin da kuke ganin ana ciki, wallahi kowa ya saki annabi. Ila mun gane wannan da kyau. Wasu sun sake shi bi kulliya. Ila mun gane wannan da kyau. Ba shi yake gaban su ba, ba su ma san shi ba. Ila mun gane wannan da kyau. Yanda za ku gane ba su san shi ba, za ka ga siffan Allah sai su ba annabi, matsayin annabi sai su ba shehinansu. Ilimin gane wannan da kyau. To kaga ba su san Shehu ba, ba su san manzan Allah ba, kuma ba su san wane ba, ba su san Allah ba. Za ku yadda ɗan an jima nan hatta almajirai in suka zo bara, sai ka ga yana nuna maka ba su san annabi ba, ba su san Allah ba. Ilimin gane wannan da kyau. Wannan kuma tun jiya in ka ba almajiri sadaka a rayuwar jiya, sai ya ce Allah ya kai gaban annabi. Ilimin gane wannan da kyau. Waye dan saƙon annabin a nan? Ba kuma an sa ba. Allah ya kai gaban wa? To waye dan saƙon a nan? Ba ku gane ba har yanzu. Da zarar an ɗauka an bai, sai ya ce a da can mabaratan da kenan, sai su ce Allah ya kai gaban annabi.
Yanzu Allah ne dan mene? Dan sako. Alhali waye dan saƙon Allah? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun gano wannan da ke ko? Wannan ajiye kenan. To yanzu wallahi yara in suka shigo suna bara a cikin gida, ka saurare su da kyau, sai ka ga yadda aka ɗora su ne, kamar yadda mai tarbiyya yake, haka wanda aka tarbiyyanta zai taso. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Sai ga gaba ɗaya da Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah wanda kuke haɗa junanku da shi. In ina son kai mun abu, zan ce danwa? Ba kuma an ba dan Allah. In kana nema a wurina, zaka ce danwa? Su danwa suke cewa? Ka saurara ka ji. Kun gane wannan da kyau ko? To kaga wannan yana nuna maka ba yadda za a yi al'umma ko ta tsira, matuƙar ya zamo cewa ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take bi ba. Domin Allah ya ce wa i'ur rasula la'allakum turhamun, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas Allah zai tausaya muku, tabbas zai muku rahama. Kenan inda za ku saba mishi na sakan, Allah sai ya muku azaba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Kuma ga misalai nan da yawa. Kuna ganin sahabbai ranar yaƙin Uhud, sabo ɗaya suka yi, amma me ya biyo ba? Ilimin gane wannan da kyau, sun sha wahala, sai da Allah ya azabtar da su. Tare da gashi suna da yawa, tare da gashi suna da ƙarfi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Sai ga ranar yaƙin Badar, ba su da yawa, ba su da ƙarfi, amma ƙarƙashin bin Annabi kuma sai Allah ya ba su nasara. Ilimin gane, a can suka koka, a nan sai suka dara. Me ya bambanci? Can sun bi Annabi, nan kuma sun saba ma manzon Allah. To waye kai a yau kai zaka saba ma Annabi a yau Allah ya baka? Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kanmu yaudar kanmu. Kowa ya kalli kanshi, zai ga akwai inda ya ba da gudunmuwa ya sa muka tsinci kan ma halin da muke ciki. Yace Suratul Nur aya ta 56. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, qul adi'ullaha wa adi'ur rasula, ya ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Fa in tawallaw, in kuka juya baya kuka yi ma Annabi tawaye, fa inna ma alaihi ma hummila, Allah ya ce shi fa akan shi shine abin da Allah ya dora mashi, shine na isar da sako. Kun gane wannan? Wa alaikum ma hummiltum, kuma akan ku akwai abin da Allah ya dora muku na ku bi ku ansa. Kun ga shi ya sauke nashi, ku ba ku sauke ba ke. Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtaduna, in kuka bi tahtadun, idan kuka bi manzan Allah, Allah ya ce kun shiri. Wa in tudi'uhu tahtadun, ya ce in kuka bi shi shi kadai, Allah ya ce kun shiri. Duk wanda ba shi ba kenan, in kuka bi shi a akasin bin manzan Allah, kun ɓaci. Kuma kowane ne shi, kuma kowa ina yake, ka'inan man kana. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Kun ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da formulan kawai biyayya. Kun gane wannan? Ba suna ba, ba matsayi ba, a'a, matsayin shine bin manzan Allah. Shikenan ka huta. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Kuma in ka gane wannan zaka tsira. Domin a wannan gaban kun ga Allah ya ce ne idan kuka bi shi to kun tsira. In ka gane wannan gaban zaka huta. Duk wannan rabuwan da kaga ana yi, duk wannan rabuwan da musulmai suka tsinci kansu, to wannan shine kawai ma'aunin da zaka gane wake kan gaskiya. Ilimin gane, ai manzo Allah ya ce wasatabtariqu ummati 73 firqa. Manzo Allah ya ce al'umma na za ta rabu kashi 73, kullu hafin nari illa wahid, dukkan su suna wuta sai ƙwaya ɗaya. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Sai ƙwaya ɗaya. Sai sabai suka ce ma hiya, wace ce? Sai ce ma ana alaihi yawma wa asabi. Shine duk yadda rintsi ta kai rintsi aka samu wannan firak ɗin, sai maza Allah ya ce wanda za ta tsira, firƙatin najiya, Ita ce wadda take kan abin da nake kai da sahabbaina. Shikenan, ilimin gano wannan da kyau. Da haka in an kai miliyan, to ga ma'auni an baka, sai ka daga kowace ka duba wa take kai abinda annabi ya rayu a kai, take aikata abinda annabi ya aikata a rayuwarsa, take aikata abinda Sayyidina Abubakar ya aikata a rayuwarsa, take kan abinda Sayyidina Umar yake kai a rayuwarsa, take kan abinda Sayyidina Uthman yake kai a rayuwarsa, take kan abinda Sayyidina Aliyu yake kai a rayuwarsa, take kan abinda sahabbai suke kai a rayuwa. Shikenan ma'auni. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Idan baka gane wannan ba, to zaka rude kai kanka. Kisa kullum mukan ce waɗanda sukan zo suke sukan sunna, in mutum ya ce to ai sunnan ma ga ina, ai taram, ai ga izalan Kaduna, ai ga izalan Jos, ai ga salafiya. Ila mun gane wannan da kyau. To bai gane wannan ma'aunin ba, domin shi ba suna manzan Allah ya kawo ba. Ila mun gane, formulan ba a suna bane, formulan akan me suke kai. Izalan Kaduna, in aka zo ana tafsiri a watan Ramadana, ka saurare su, sai ga abinda suke ƙoƙarin tabbatarwa shine abinda annabi yake kai da sahabansa. Izalan Jos, su ma me suke tabbatarwa? Abinda annabi yake kai da sahabansa. In ka zo 'yan salafiya, su ma haka ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Su ma haka ne. Wanda wa'inda ba su ɗin ba, su kuma sun fi mafi mu yawa. Wallahi wurin rabuwa sun fi mu yawa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Kowace ka ɗauke ta, sai kaga tana da guntun kashi. Kowace ka ɗauke ta, sai kaga ba a kan abinda annabi yake kai da sahabbai ba ne. Ila mun gane. Yanzu na ba da uku, inda za a ƙure ka sai ga zai wahala ka zo da na huɗu. Amma wallahi su idan ka zo ta hasubuhum jami'a wa qulubuhum shatta. Wallahi sun kai wurin 10 wani abu. Munan ne kawai ƙwaya ɗaya biyu muka sani. Kaga sai a ce Tijjaniya, ko ba haka ba? Sai a ce Ƙadiriya. To ina jin duk inda za a rufe ƙofa a masallacin nan a ce ka kawo na uku, ka je cewa akwai 'yan faila. To mun ji uku. A to ai duk ɗaya ne dai, wai akwai 'yan haƙiƙa. Ila mun gane. Kun fahimci wannan da kyau ko? To kaga hatta 'yan faila da kai magana suna da kasansu mai zaman kansu. Kaga akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai Naƙashabandiya, akwai Shaziliya. Nawa kenan? Hudu. Akwai Rufa'iya, nawa? Biyar. Akwai Hashimiya, nawa? Shida. Akwai ɗariƙa Muhammadiyya, bakwai. Akwai ɗariƙa Yaƙubiya, nawa? Takwas. Kaji wani ce wai bai ma taɓa jin wannan ba. Ila mun gane. Akwai ɗariƙa Nasiriya, nawa kenan? Tara. Akwai ɗariƙa Musulmiya, nawa? 10. Akwai ɗariƙa Ilmiya, nawa? Akwai ɗariƙa Burhaniya, 12. Da kai jai wani na cewa Burhama, to kaji shi ɗan ɗariƙan Burhamiya ne. Sannan akwai ɗariƙa Alhaq. Ila mun gane. Nawa kenan? 13. To akwai ɗariƙa Jauhariya, sha nawa? 14 ko? Na'am. Sannan akwai ɗariƙa Gausiya, nawa? 15. Sannan akwai ɗariƙa Ilahil Haq, 16. Duka kowace ka tsaya ka ɗauke ta, sai ga gaba tana kan abinda annabi yake kai da sahabbai bane. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka ka ɗauki wannan ma'aunin ka zauna lafiya.
Shi yasa kaji ya ce wa in tudi'uhu tahtadun, in kuka bi shi to kun shiri. Kenan biyayya gare shi nan shiryan take. Nan ai duk ga ma'anan sunan mu daban-daban, haka ne ko ba haka ne? To amma menene ya hada mu? Ita tafarkin. Da haka in sunayen sun kai miliyan, akan wani tafarki suke? Ai hata masu sukan ƙungiya sai ka ga rudu yana samun su suma, sai ga sun ɗauko firak ne, to ita ce kuma sai su auna ta da ƙungiya. A algafta malam, kullum ba ƙungiya ce matsala ba, ƙungiyanci. Ƙungiyanci shine ya zama cewa duk wata gaskiya ba za ka karɓe ta ba sai ga ɗan ƙungiyanka. Za ka iya saba masa saboda ba yana me, za ka iya saba masa akan gaskiya saboda ba yana ƙungiyanka ba. To wannan ƙungiyanci ne. Ilimin gane. Amma ƙungiya a ce in zo ka zo mu haɗu akan manufa guda, bata saba ma waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna me anil munkar. Ilimin gane wannan da kyau. Allah ya ce a samu wata jama'a daga cikinku wanda suke kira zuwa ga alheri, suke umarni da aiki mai kyau, suke hani barin mummuna aiki. Sai Allah ya ce a samu wata jama'a. To ita kuma ma'aunin da za a gane jama'a shine na farko suna kan Qur'ani da Sunna. Na biyu suna da shugaba. Na uku idan shugaban ya umarni in dai ba sabo ba ne za su bi shi. Jama'a gane wannan da kyau ko? To sai ka zo ka kalla ita ƙungiyar da kake mata raddi, sai ga ita duk ta haɗa waɗannan abubuwa guda uku. Kafin zuwanta, to abin da ake kai yanzu ƙasan ba a kan shi ake ba. Jama'an gane wannan da kyau ko? Ba akan Ƙur'ani da sunna ake ba. Kafin zuwan jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Ƙur'ani ma ba a iya karanta shi, ba a iya fassara shi. Ilimin gane, Ƙur'ani abin tsoro ne ga mutane. Ƙur'ani wanda suke dabdala akan shi bokaye ne. Ilimin gane wannan da kyau. Sai ka ji an ce za a yi mutum ya zawaka, za a karanta mishi tabbata ya da. Jama'a haka ne ko ba haka ne ba? Za a karanta mishi, za a yi mishi mene? Yasin. Duk wannan shi aka sani. Duk inda ka je laya za ka yi karo da shi. Layan nan za ga sunan Allah ne, layan nan za ga ayin ƙur'ani ne. A ƙofar gida laya, a gona ƙunda laya, ‘yan ƙananan yara layu, mata layu, matasa guraye, duka in ka bi za ga ayoyin ƙur'ani. Daidai lokacin da aya ƙwara ɗaya za ga matashi na jin tsoron ya fassara, kai hatta malami yana jin tsoron ya karanta. Jama'an gane wannan da kyau ko? Ba kuma akan sunna a lokacin ake ba. Tunda za a ga abin da ya fi shahara, sunayen da suka fi shahara, wanda suka fi tasiri shine shehuwa na waliwa ne. Ko mace za ta haihu, shehu ake kira, shehu ka zo da kanka ba mai ba saƙo ba. In ya zo da kanki za ta haihu lafiya, in ya yi saƙo za ta yi ɓari. Jama'a gano wannan da kyau ko? A haka ake. Sunna tana zuwa sai ta ɗora da'awanta da aƙidunta akan ƙur'ani da sunna. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Sannan na biyu sai zamo sunna tana da shugaba tun daga matakin ƙasa. Ilimin gane, jaha, local government. Yanzu kana shigowa ƙofar doka ka ce kana neman gidan shugaban jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, na tabbata sai an kai ka. Haka ne ko ba haka ne ba? Sai an kai ka. Duk waɗanda ba mu ba, in ka zo ka ce a kai ka gidan shugabansu, sai an yi zufa. Kila mun gane wannan da kyau. Yanzu kawai a nan ka ci kana sa a kai ka Gidan shugaban 'yan Tijjaniya ne, sai ka ce to wane dai ana dai cewa wane, to wane dai haka haka, za ga ba wani shugaba guda ɗaya. Jama'a, an gane wannan da kyau? To sannan kuma sai ka ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana da shugaba, sannan kuma sai kaga ana bin shugaba, sai kaga ana bin shugaban. Sai a ɗan abu, sai in sun zo da sabon Allah ne ba za a bi su ba, kuma Allah yana tsare mana su. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To akasin wanda ba mu ba kuma za a ga ba su da wannan. Sai kana shiga cikinsu za ka gane haka. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka mun iya gane cewa formula shine bin manzan Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wa in tudi'uhu tatadu tatadu, in kuka bi shi kun shiru. Suratul Nur aya ta 54. Faja'ala da'atur rasul sallallahu alaihi wasallam sababan lil hidayah, sai Allah ya sanya bin manzan Allah ya zama dalili ne na shari'a. Kama ja'ala da'atur rasul sallallahu alaihi wasallam sababan lirahma, kaman yinda ya sanya bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama dalili ne na yin da zai sa Allah ya ma al'umma rahama. Wa habara, sai ya ba da labari, annal ladhi la yudi'u rasul muti'u li hawahu. Sai Allah ya ba da labari cewa duk wanda bai bin manzan Allah, to ka bi ka gani, yana bin son zuciyarsa ne. Duk wanda ya ƙi bin manzan Allah, to sai ka ga son zuciyarsa zai. Yace qala subhanahu wataala, Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa maka ba, fa lam ka sani annama yattabi'una ahwa'ahum, su fa wallahi san zuciyarsu suke yi. Ilimin gane wannan da kyau. In dai baka ansa ma manzan Allah ba, to san zuciya zaka yi. To in kuma ka bi son zuciyarka, to wane bi son zuciyarsa, wane bi son zuciyarsa, za ku yi kala kala. Jama'a, ba haka ba ne ba? Za ku yi kala kala. Amma in kowa ya ji son zuciyarsa ya ɗauko ya bi manzan Allah, to za ku yi kala ɗaya. Jama'a, an gane wannan ko ba gane ba? Kuma ka bi ka gani da kyau. Wata malam, ba abin da yake da daɗi da ya wuce fahimtar sunna ƙarƙashin Ƙur'ani da sunna. Yanzu a wannan kawai abubuwa nawa ne za su fito maka? Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, matuƙar ba su amsa maka ba, fa lam ka sani annama yattabi'una ahwa'ahum, su fa kadai abin da za su bi son zuciyarsu ne. Kowa zai ga abin da ya masa ne, me ya burge shi, me ya bashi sha'awa. Ilimin gane wannan da kyau. Sai kaga abin ba adadi, kuma kullum sai kaga abin yana karuwa. Jama'a, an gane wannan da kyau? Sai kaga abin waɗanda yake burge su mutane ne, ba Allah ba. Ilimin gane wannan da kyau. Na tabbatar ana maganar ibada mafi girma babu kamar sallah. Dan Allah, wane ne yake jin ya kamo sallah zai je sallar subahi, ya ga mutanen anguwansu sun yi layi, da ya fito suna ta tafa mashi? Ilimin gane wannan da kyau. Saboda zai je subahi. A zuhur ma ya ga sun yi rali suna ta tafa mashi, suna kayi kyau. La'asar haka, magariba haka, isha haka. Wa ya taba ganin wannan? Saboda sallah na Allah ne, Allah ne ya ce ayi. Qul inna salati wa nuski wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Amma in kaga ka fito da sunan ibada, amma jama'a ne suka tsaya suna tafa maka, suna kayi kyau, wallahi ka bincika, wannan addinin wallahi ba na Allah ba ne, ba manzo Allah ya zo da shi. Addinin son zuciya ne. Shi yasa ya zama yana burge jama'a. Ilimin gane, kuma zai ta karuwa ne. Me yasa? Saboda shi ibada shine tawfiqiyya. Asali an ce kakkai, sai da aka zo aka baka izini. Da aka baka izini kuma sai aka baka sufa da adadi da wurin da za ka yi. Jama'a, an gano wani ko ba aka ba? Aka baka. Yanzu sallan subahin nan, ban jin akwai wata masallaci a duniya wanda ta yi sallan subahi a yau ta yi raka'a uku. Ban jin. Me yasa? Saboda ba son zuciya ba ne. An sa kiran Allah ne, an sa kiran manzan Allah ne. Jama'a, mun gano wannan da ke ko? Shi yasa sai aka iri ɗaya. Ban jin yanzu za a ce ga Ramadana ya tsaya daidai lokacin da ga mu a Nan Zariya muka ɗauki azumi. To inda za ka tashi, ai local government ne, ka je Sabon Gari, musulman Sabon Gari za ka tar da su suna me? Suna azumi. Inda za ka tashi ka ƙara matsawa ka ce bari ka je Giwa local government, su ma musulman za su same suna me? Suna azumi. Duk local government ɗin Zaria. In ka ɗauka duk jihohi musulmai sai kaga suna azumi. Me yasa? Saboda an sa kiran Allah ne. Saƙon an karɓa ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda za a zo a ce yau 1 ga watan Shawwal, duk musulmai sai kaga sun ije azumi. Kenan an fara gaba ɗaya, an ije mene gaba ɗaya. Me yasa? Saboda an sa kiran Allah ne, an cira daga bakin Annabi Muhammad. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Amma an ka gana wannan kalan daban, wannan hujjan daban, wannan uslubin daban, wannan lokacin daban, akwai magana. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa ya ce idan ba su amsa maka ba, to fa kadai su abin da za su bi son zuciyarsu. Wa man adallu mimman ittaba hawahu, Allah ya ce cikin batattu na duniya waye? Ai ba wanne ya batacce ba fiye da wanda yake bin son zuciyarsa. Bai ga da hudan, ba tare da shari'a ba. Bai ga da hudan min Allah, ba tare da shari'a daga Allah ba. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah ya ce lalle waɗannan azzalimai ne, Allah ba zai shiryatar da su ba. Ya zalunci kanshi. Ilimin gane ba wani abu ne zalunci wa ka kautar da kanka, ka kasa ainihin mai horar da zuciyarka yadda za ka bi manzan Allah ka samu rahama. Sautul Qasas aya ta 50. Mala ya ce idza ya ce idan fada'atir rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibatin, wajibi ala kulli mu'minin, ga dukkan mu'mini, wa kulli muslim, sannan wajibi ne ga dukkan musulmi. Ilimin gane, wa kullu mu'minatin, haka ma wajibi ne ga dukkan mu'mina, wal muslima, sannan wajibi ne ga dukkan musulma, bi hasbi istida, gwargwadon abin da za su iya. Ilimin gane wannan da kyau. Ai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce wa ma atakumur rasulu fahuzu, abin da annabi ya zo da shi ku karɓa. Ilimin gane wannan da kyau. Ya za ka karɓa? Za ka karɓa gwargwadon iko. Ma amartukum bihi fa'atu me masadatu, ku zo da shi gwargwado. Kun gane wannan? Amma wa ma nahaitukum fashtanibuhu, abin da na hana ku annabi ce ku bashi. In annabi ya hana abu baka ce to bari dai in dai kwatanta an gani, in kwatanta in bari gwargwadon abin da zan iya. A'a, kai la gafata malam, da sabo 10 da ɗaya duk sabo ne. Ilimin gane, da kashi mai yawa da lakace duka akwai ɗoyi. Jama'an gane wannan da kyau ko? To bari ake. Shi yasa ya ce to wajibi ne ga dukkan bin manzon Allah, wajibi ne ga dukkan musulmi mummuni gwargwadon abin da zai iya. Washi na bi kullu ma naha anhu rasul sallallahu alaihi wasallam, sannan da nisantan duk abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana. In dai annabi ya ce bar kaza, ka ce ka bari. Idan kuma baka bari baka jira ka gani, wallahi sai musiba ya fada maka. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Kuma sai mu tsaya a nan don na ga malam zai jero mana bayanai gayi nan da misalai kala-kala akan haɗarin saba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai baka misalai da yawa, ga wasu nan sun saba kuma ga fitinan ya same su. Kaman yana so ya gaya mana mu ma inda za mu je zuwa ga saban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namu fitinan na nan Allah ya ije mana. Dan ya ce inna rabbaka labil mirsad, lalle ubangijinka na nan a madakata. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Sai mu tsaya a nan. Abin da makaranta daidai Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.